Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Fita. Dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Soyayya gaman jini ce na tsintuwa, na zama taka yanzu ka zama nawa. Min yiwo alkawar da ba kuncewa, ni kirana ka ce da ni in zo husna. Ni dai na sani ba ban yo dace ba, Allah sani ma a nan gaba na yi tsintuwa, wanda na so na kasa yin furtawa. In kin gaishe zaki mun murna husna.
Soyayya ta da ke da abinci, akwai magana so nake mu ɗan keɓance.
Bawan Allah, sannu ko?
Yau sani.
Amma dai ni ka zo nema.
A'a, ba wajen ki na zo ba. Sumayyan ba ta ciki.
Ina gidan nan zaka zo neman Sumayya?
Eh, ita na zo nema saboda ita nake buƙatar in gani.
To kaga, idan har ba ni ka zo nema gidan nan ba, na hanyar waje. Kar in ƙara ganin kafafuwanka a gidan nan. Ka ji ko?
Zan tafi, ba zan sake dawowa ba sai ranar da dawowar tawa za ta yi amfani.
Wai ke saurin me kike haka ne?
Wallahi sauri nake yi, wani baƙo ne yake jira na tun ɗazu.
Ya aiko ai tuntun na riga na canza masa hanya.
Baki san wane ne Najiyullahi a wurina ba. Baki san matsayinsa ba. Kina tunanin abin da kika yi kin kyauta kenan?
Yanzu ma duk ba wannan ba, zauna, dama akwai magana da nake so mu da ke. Dama akan maganar gadon mu ne. Gani na yi lokaci ya da ya kamata a ce mu ma an ba mu hakkinmu a gidan nan. Tun muna yara ake mana mulkin mallaka. Yanzu kuma tun da mun kawo ƙarfi, kin ga kowa sai a raba hakkinsa a basa, ko ba haka ba?
Akwai dai matsala a cikin abin da kike shirin aikatawa. Ya kamata tun wuri ki canja tunani.
Ke, ni fa ina ganin kamar kina tsoron yayan nan namu ne, ni kuma kin san fa ba tsoron shi nake ji ba. Idan ba za ki iya goya min baya mu je mu sami shi ba, to ni zan je in yi da kaina.
Husna.
Na? Ya.
Ya aka yi?
Ya dama ina so akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Magana? To babu laifi, mu zauna.
A'a, ba sai ka zauna ba tunda maganar ba wata mai tsayi ba ce.
To shi ke, ina jin ki.
Yaya, ka san kowane yaro idan ya taso yana sa rai akan gadon iyayensa idan sun rasu.
Haka ne, haka ne.
To kuma shine na ga ya kamata mu ma a raba a ba wa kowa nasa gadon tunda kaga yanzu mu ba yara ba ne.
Eh, to kuma gaskiya ne. To amma Husna, me zai sa ba za ku ɗan ƙara haƙuri zuwa ɗan wani lokaci ba?
Zuwa yaushe yaya? Tun ba yanzu ba nake nuna ma alamun hakan amma sai ka kauce.
To shi kenan Husna, yanzu ya kike so a yi?
Kawai a raba a ba kowa nasa.
Husna, gaggawa ba naki ba ne. Kar fa ki manta tun kuna 'yan ƙananan ku nake tattare ku, nake kula da tarbiyyar ku har kawo yanzu. Kina ganin baki gaggawa ba kuwa?
To amma ai yanzu mu ba yara ba ne.
Ma'ana kina ganin kun kawo ƙarfi kenan. To amma Husna, kina ganin ƙarfinki ya kai har kina ganin za ki iya karɓan gadonki? To ƙarfin na ke kwatan miki, ba zan bayar ba.
Baki ce komai ba.
To me kike so in ce miki? Wannan ai shine abin da nake guje miki.
Ok, yanzu ke kina nufin abin ma bai dame ki ba kenan ko oho ko? Abin da kike so ki faɗa min kenan. Ba za ki gane irin matsalar da muke ciki ba sai lokacin da na ƙwato mana dukiyar mu a hannun mutumin nan. Ke kin ga inda ƙawaye muke kallon mu kuwa sai ka ci irin abin tausayi ɗin nan? Haba.
Amma dai ni ka zo nema.
A'a, ba wajen ki na zo ba. Sumayya ba ta cikin.
Ina gidan nan zaka zo neman Sumayya?
Eh, ita na zo nema saboda ita nake buƙatar in gani.
To kaga, idan har ba ni ka zo nema gidan nan ba, na hanyar waje. Kar in ƙara ganin kafafuwanka a gidan nan. Ka ji ko?
Zan tafi, ba zan sake dawowa ba sai ranar da dawowar tawa za ta yi amfani.
Wai ke saurin me kike haka ne?
Wallahi sauri nake yi, wani baƙo ne yake jira na tun ɗazu.
Ya haifu ai tuntun na riga na canza masa hanya.
Daidai kai?
A tunaninta hakan da take yi shine daidai kuma shine zai sa in karaya. Bata isa ba.
To ka ba su kayan su mana.
Me yake nufi?
Ina nufin ka tattara dukiyarsu ka ba su. Kai ma sai ka huta. Ni ma kuma sai in huta daga zargin da suke min.
Ba zai yiwu ba. Kuma bata isa ba. Dukiyarta suna hannuna kuma sai yadda na yi da su. Har zuwa lokacin da na ga dama. Sumayya, wai ina yar uwarki ne? Ban ganta ba har yanzu ta fito.
Na baro ta ɗaki tana karanta nobel, na mata magana ta ƙi ta kula ni.
Daure ya kira ta, Sumayya.
A'a, ƙyale ta. Ƙyale ta kawai.
Ai ya kamata a kira ta. Tunda aƙalla an kyautata mata ko? A matsayinka na babba, sai ka zama mai kyautatawa da adalci.
Wai da Allah in tambaye ki mana. Shin me na gaza da shi ne a wajen tarbiyyatar da ita ko tarbiyyatar da su gaba ɗayansu?
Sister,
Yaya ya ce in kira ki.
lafiya?
To, ni ma dai ban sani ba, ya tambaye ni kina ina, na ce ni ma ban sani ba.
Kawai ki ƙyale shi zai ci gaba da sabgogin gaban ki kawai.
Yaya ne fa?
To sai me shi yayin wani tsiya ne shi?
Gaskiya a gani na ya kamata ki tashi mu je, saboda kamar na ga yaya ya yanke shawara akan zai ba mu haƙƙinmu. Saboda haka kin ga ki tashi mu je.
To, mu je mu je. Gani. Ni ka sa a kira ni.
Ƙwarai ni na sa a kira ki.
To, gani.
Gani na yi ne kowa da kowa ya halarci falon nan amma ban da ke. Shi na ce a kira ki, ban san me yasa ba ki fito ba.
Dama abin da yasa ka ce a kira ni kenan? To gaskiya wannan ba yi ba ne.
Haba sista, bai kamata ki ringa yin haka ba.
Ke fa ki shiru, baki san irin toye mana hakkin da ake yi a cikin gidan nan ba saboda irin raunanan zuciyanki. Ki shiru.
Haba Husna.
Ke malama, ki ma mutane shiru a gurin nan, babu wanda ya saka bakin ki haka, saboda haka ki shiru.
Ke! Ki mai da hankalinki.
Ba mun kira ki ne nan ki zo ki mana rashin kunya da fitsara ba. Sa'ar ki ce ki ga mata wannan magana? Sa'ar ki ce? To ki mai da hankalinki. Idan ba za ki iya zama a falon ba ki kama ya ki fita ki ba mu guri. Fitar sai.
Haba Husna. Abubuwan da kike yi ya kamata a ce yanzu ki ringa tunani. Ba kya tunanin hakan da kike yi zai iya haifar mana da matsalar da ba za mu iya magance shi ba? Ki tuna fa, mu uku ne kacal, amma a ce zaman lafiya ya gagare mu a cikin gidan nan, kuma duk abubuwan da suke faruwa ke ce Ummul aba'isa.
A'a, ni babu ruwana kake wani ce ni ce wani Ummul abaisin, babu ruwana a matsalar nan, ba ni na fara shi ba, ba ni na jawo ba.
Amma dai ai kin riga kin san cewa yaya shine cin mu, shine shan mu, sannan shine suturar mu.
Ni fa kina bani mamaki. Ko da yake ba abin mamaki ba ne dan kin faɗa haka. Wataƙil wannan barazanan da yake ne yasa kika fara jin tsoron shi bayan babu abin da zai iya mana. Ke Sumayya, kunnen jaki ya daina ba wa kura tsoro domin ta fahimci ba ƙashi ba ne, shi ma nama ne duka.
Yaya. Ni ko yaya da za ka yadda, da na baka wata shawara.
To Ramlat, me zai hana in ji ta in dai za ta mana amfani nan gaba?
Yaya, ina so kai nazari akan harkokin ƙannenka. Ka raba dukiyarsu, ka ba su.
Ko me yasa kika ce haka?
Saboda suna da haƙƙi a kai. Ka tattare ka riƙe, tun ba sa ganewa, har sun zo yanzu suna ganewa.
Tun ba kwa ganewa za ki ce, har kun zo kuna fahimta.
To ni me nawa a ciki?
Ha? To ba gashi tunaninku ya zama ɗaya ba?
Ba haka ba ne yaya. Ni maslaha nake neman muku. Saboda wannan balahiran, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Dakata, dakata Ramlat, dakata. Dukiyar nan dai tana hannuna, kuma ni ne babba, kuma yadda nake so haka zan gudanar da ita, ko suna so ko ba sa so.
Kamar yadda su ma suke da iko suka ga damar yi da ita ba, don su ma dukiyarsu ce.
Wai Sumayya, wai me yake damun ki kwana biyun nan ne? Din na ga kin sauya min komai naki ya caccanza gaba ɗaya, ban gane miki ba eh?
Kamar yaya? Me ka gani?
A ba komai, kawai dai na ga yanayin ki ne ya canza min bayan da na saba ganin ki kullum ba. Eh?
Ba komai.
A'a Sumayya, na san ki da zurfin ciki fa. Eh?
Na ce ma ba komai.
Ba komai? Ba komai? To ba damuwa. Mu je. Sumayya. Sumayya.
Dama ke na fito nema. Ina so zan yi magana da ki. Saurare ni ki ji abin da zan gaya miki.
Ina sauraron ki.
Lokaci yayi da ya kamata a ce mun daina bautan nan da muke a cikin gidan nan, ya kamata a 'yanta mu.
Bauta kuma a 'yanta mu?
Ke kina yi wani lokacin kaman ba jini na ba, ya kamata a ce ko motsi na yi a ce kin gane me nake nufi, ballantana magana. Exactly yar uwata, kamar kin gane.
Tunda har yanzu kina kan bakanki, to ni ma ina kan bakana. Wai ke idan an ba mu gadon nan me zaki da shi ne?
Ah, me zan yi da shi? Ni dai kawai so nake na ji ni a cikin kuɗi, in yi abin da na ga dama, in taka wanda na ga dama, in yi abin da ƙawaye na ke kawai, ni buƙata ta kenan, abin da nake so in ji nake.
Wannan shine muradin ki?
Shi ne kaɗai abin da nake so a rayuwata yanzun nan.
To, ni kuma ba zan iya ba. Shawarar da zan baki in za
Idan ba ki goyi bayana ba ka samu muna ji muna gani za mu tashi a tutar babu.
A'a, sai dai kuwa ni in tashi a tutar babu.
Ke kin ga abu biyu ne zuwa uku yasa nake neman goyon bayan ki. Na farko, ke ce ta ukun mu a gidan nan, kuma ke ma kina da haƙƙi akan gadon mahaifinmu. Na biyu, ke ma mace ce irina, sannan na uku, dole sai da ke zan yi abin nan.
Na sha gaya miki cewa ni fa gadon nan baya gabana, ni duniyar nan ma ban ɗauke shi wani abu ballantana wani gado.
To ai ni yana gabana, yana kaina zarama daram, kuma dole a bani haƙƙina.
To ba shikenan ba, sai ki shirya ki tafi.
Haba Husna. Ya za ki shigo min cikin ɗaki babu sallama? Hakkin tsorata ni gabana ya faɗi.
To ki ta tsoratan man, ina ruwana.
To me ke tafa da ke?
Ina mijinki?
Haba Husna. Ki riƙa sassauta zuciyarki mana.
Ke, ki fita harkata, ki fita daga ido na, in baka ba sai kin gwammaci zaman aure bai kawo ki gidan nan ba.
Husna. Ni ke gaya wannan magana? Ni ka buɗe baki ya gaya wannan magana? Ban taɓa sanin zuciyarki tana da zafi haka ba.
Ƙwarai kuwa. Ai duk wanda ya taɓa wuta dama sai ya ƙona shi. Ina fata kin fahimce ni.
Don Allah, ki riƙa sa zuciyarki lislama.
Husna, me ya fito da ke daga ɗakina?
To shikenan, kuma bani da ikon shiga duk wani ɗaki a gidan nan?
Haka ne. Amma biki bani amsar tambayata ba.
Na je neman ka ne don maka magana akan kasan gadon mu da ke gurinka.
Ka san gadon ku ko kuma ka san gadon ki?
Ka san mu? Kai ko ma wanne ne dai, ni dai a bani kayana.
Kin ga, gwara dai ki tsaya akan naki. Sannan kuma ba zan ma bayar ba.
To ai ni ba dan ni kaɗai nake yi ba. Ba dan ni kaɗai nake ba da na yar uwata, saboda haka dole a ba mu.
Idan ban bayar ba fa?
Bari ya koma baki. Ƙasa ta koma sama, gabas ya koma yamma.
To shikenan, ba zan bayar ba. Ki abin da za ki iya yi. Wai Husna.
Gashi kana gani? Gaskiya yaya, abin da zan gaya maka. Ka ɗauki kuɗin yaran nan ka ba su. Dan ni ma sun fare min barazana.
Yanzu Ramlat, wai har ke ma Husna ta tsoratar da ke?
Yaya, ni na ji abin da suke faɗa da kunne na. Da kai ka ji ko kai ka gani, to da ka yadda.
Haka ne. Ramlat, ina son ki kwantar da hankalinki. Kar ki ɗaga hankalinki. Kuma duk shirman da yarinyar nan za ta zo ta yi miki a gidan nan, kada ki saurare ta. Domin bata isa ta zo har cikin ɗakinki ta ce za ta dake ki ba, duk rashin hankalinta kuwa.
Na ji, amma ni dai abin da nake so, ka san abin yi game da hakkinsu.
Kin ga, ni ne babba, ni ne kuma dukiya ya kamata ta zauna a hannuna in juya ta yadda ya dace. Duk rashin hankalinsu ba yanzu ya dace in ba su kuɗinsu ba. Bari in je in gan su ga taurin kan nasu.
Abin da na gani fa kenan, amma mutumin nan ya kankane komai, ya hana komai.
Kuma kin ga yadda ke ɗin nan mota ba ƙaramin kyau za ta yi miki ba.
Allah.
Tabbas.
Amma gaskiya yaya an yi ɗan bakin ciki.
Ai bori zaki ci gaba da masa har sai ya baki.
Ni fa tunani na da wai in haɗa shi da 'yan sanda kawai.
'Yan sanda kuma? Ai kin kashe kanki. Kar ki manta fa kuɗin a hannunsa yake. Da ya je ya tura 'yan sanda shikenan magana za ta mutu.
Haka ne, kuma kin kawo shawara. To yanzu me shawarar ki?
Ai in gaya miki haka babban kawuna ni ma ya so ya mini da. Sai da na tayar masa da hankali, sai ka ce ba mace ba, ki ɗaga masa hankali ki ta mai masifa har sai ya baki kuɗin ki. Yanzu kin ga har mota gare ni. In kika zauna kuma za ki ga zauna.
Shikenan, kin kawo shawara. Hakan za a yi, zan ku ci gaba da yi masa akan masa.
Yadda ka samu wacce ke son ka Husna.
Bello.
Eh, anti.
Ina so zan yi wata magana da kai.
To Allah ya sa ba wata damuwa ba ce ta taso.
Abokin aiki nake nema, kuma ina tsammanin zaka ba da gudunmawa.
Wace irin gudunmawa ke?
Da farko dai ina fata taku ta zo ɗaya da Sumayya.
Ah, sosai ma, sosai.
Haka nake son ji. Ina so ka yi amfani da wannan damar taka da kuma basira irin taku ta maza. Ka yi ƙoƙari ka shawo min kanta, ta biyo ni, mu karɓo dukiyar mu a hannun yayanmu da yake shirin turmushewa.
Wannan ita ce kaɗai gudunmawa ta?
Shikenan.
To an gama.
To shikenan. Sauran zan kira ka a waya sai mu ƙarasa.
To shikenan.
Kika ce alƙawura suna ma da yawa kenan.
Suna da yawa mana alƙawarin.
To shi ke tunda suna da yawa yanzu sai a karanto mun su in ji su filla filla ko Allah zai bani ikon sauke su gaba ɗaya.
To Allah ya yarda. Kaga akwai anko ɗin ƙanwata. Zancen magana sarƙa da ɗan kunne na. Sannan uwa uba za ka canja min kayan ɗaki.
To shi kenan yanzu duk za a wuce gurin. Nawa ne kuɗin anko ɗin?
Kuɗin da yawa. Tunda kaga bayan nawa akwai na 'yan uwa da nace zan sissiya musu.
To saurara saurara, idan na ba da 50,000 yayi?
Wallahi sun yi.
Allah.
Allah.
To shikenan zan ba da 50,000. Sai maganar sarƙa. Akwai abokaina da suke Saudiya za su dawo sati mai zuwa, zan musu waya in Allah da za su kawo irin wacce kike so.
Eh? Gaskiya na gode madalla.
Sai maganan kayan ɗaki kuma. Ina ganin in Allah ya wuce mana gaba zan siyo miki wannan gadon da ake yi ɗan Dubai ɗin nan.
Ɗan Dubai? Allah na gode maka.
Husna. Husna.
Tsaya, tsaya, ƙyale ta.
Kyale ta.
Dan Allah ka ƙyale ta.
Yanzu kina nufin magana da ka faɗa min da gaske ne?
Kinga, na san zaki ga kamar ƙarya nake, amma wallahi na rantse da Allah da ya halicce ni abubuwan da kunnuwa na suka ji min kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya yayi ya ban mamaki.
Ba abin da nake ta ƙoƙarin faɗa miki ba kenan tuntuni, amma ke baki ji ba. Yanzu dai kawai ki je ki samu wannan abokin naki yana ƙasa yana jiran ki, amma kar ki daɗe. Sai ki dawo mu san ya za mu bullo abin nan.
Alaikum salam.
Bello, dan Allah ka yi haƙuri, yau karatun nan ba zai yiwu ba, saboda ina da 'yan uzurarruka a gabana.
Za ki iya gaya min gaskiyar al'amarin?
Haba Bello, kana tunanin zan maka ƙarya ne? Duk abin da na faɗa maka gaskiya ne, kuma ina so ka sani babu abin da yake faruwa. Sai an jima.
Ok, ba damuwa. Amma dai ina fata ba rikici ba ne ya taso akan gadon ku da yake neman salwanta ba.
Ya aka yi Kai saurin gano abin da yake ƙoƙarin dagula min lissafi.
Sumayya, mutuncin da kike min a matsayin na abokin karatunki ya kai nima na taimaka miki.
Na yi mamaki, amma ta ya aka yi ka gano?
Kar ki damu da son jin haka, sai dai ina so ki yi amfani da shawarar da zan baki a yanzu. Sumayya, ya kamata ku tashi tsaye don ganin kun karɓi gadon ku tun kafin wannan ku ya fara tara zuri'a. Saboda duk lokacin da 'ya'yansa suka taso suka ga dukiyar nan, to wallahi za ta koma kan hannun 'ya'yansa da kuma matarsa. Kuma sannan idan kuka yi wasa za ku tashi a zero behind the decimal point.
A faɗa min abin da za a faɗa min in koma ɗakina.
Haba Husna, yadda kika ɗauki wannan lamarin fa ba haka.
Ke da Allah rufa mana baki munafukar banza, zancen banza zancen wofi. Ko an faɗa miki ban ji budget ɗin naku ba ne? Ya za a je a shakata da kuɗin mu ba?
Ke Husna, kar ki kuskura ki fito mana da rashin kunya ki a nan. Ki riƙe rashin kunya ki a cikin zuciyarki, kar ki da ki bayyana mana ita a nan.
Ƙarya na yi ko ba haka aka yi ba?
Amma Husna, me yasa ki?
A'a, yaya, ya kamata idan an kalli dama a juya a kalli hagu. Ita ma anta a duba lamarin nan.
Ba ni na faɗa miki ba tuntuna, amma kin ki ba daɗin kai mu yi magana. Na faɗa miki yaya so yake mallake dukiyar nan da shi da wannan matar tasa.
Ke Husna, kar ki kuskura ki fito bakin ki fito da wannan kalma. Kar ki kuskura. Idan ba ki da kunya ki riƙe rashin kunya ki a tare da ki, amma kar ki fito mana da ita a nan. Wato ke ma kin haɗa kai da ita kenan? Za ku haɗa kai? To shikenan. Ku je ku haɗa kan naku. Ina dai akan dukiya ce kuke so ku haɗa kan naku, ku mun tawaye. Bismillah, da ni da ku mu fara daga yau. Tashi ku tafi. Tashi ce.
Ina wuni ya?
Lafiya. Ya ayyuka. Kamar da magana a bakinka kana so ka ce wani abu.
Eh, daman me zai hana gadon nan a ɗan kasafta a ba kowa nashi?
Naka a wanne? Me naka ka san a ciki? Me dalilin ka na faɗin haka?
A ni ba kowa ba ne, gani na ya kamata ka tattara gadon gida biyu, kai ka ɗauki ɗaya, su kuma ka ba su, saboda haka Allah ya ce.
To ya ishe ka. Babu ruwanka. Ba ka da alaƙa da gadon gidan nan. Dama abin da ke kawo ka gidan nan kenan? To in dan wannan ita ce manufarka, kar ka sake zuwa filin gidan nan. Na gaya ma. Fita ka bani guri, kar in sake ganin ka gidan nan.
Hello, Aunty Jamila.
Ɓarawon banza, ɓarawon wofi.
Ina ganin akwai nasara a wannan aikin naka. Ga ƙawata, sunanta Zina. Zina, wannan sunan shi Bello, shi ma yana ba da gudunmawa sosai a wannan harkar tamu.
Sanufa, mun gode sosai.
To yanzu Bello, me kake tunanin ya kamata mu yi kuma nan gaba?
Eto, shawarar da zan baku ita ce ku zamto masu haɗin kai da son juna. Amma duk yadda za a yi, kuga kun karɓo dukiyarku ba tare da wani fitina ko wani tashin hankali ba, saboda gujewar abin da zai je ya zo.
Haka ne, na gode. Shikenan, duk yadda ake ciki zan kira ka a waya ko sai mu yi magana.
To shikenan.
Husna, Husna, me ya kawo ki cikin ɗaki na babu sallama?
To ai na ga sallama ana yin shi ne a gurin mutanen da ya kamata a musu ko?
Husna, saboda kawai akwai kuɗin ki na gado a hannuna shine zaki dinga gaggaya mana irin wannan magana ki shigo mana babu sallama?
Washin ma tukunna yaya, wannan dukiyan da kake takama da shi kai ka tara ne ko kuma ƙarfinka ne ya tara maka? Iyayenmu ne suka tara kuma sun rasu sun bari, ba sai a ba mu namu ba, a ba mu mana.
Husna, ya kamata ki ringa tausasa harshenki akan ɗan
Eh, mijinki ba ki ma mutane shiru a gurin, ban sa bakinki ba, ban zalashe.
Husna! Mata ta bata cancanci ki dinga gaya mata irin wannan baƙaƙen maganganun ba, kuma kada ki saki.
Ni kamara?
Na mare ki.
To wallahi daga kai har matan nan taka sai kun yi nadamar haka.
Ki haƙuri.
Ba komai, da ka sani ba kamare ta ba.
Ke! Saurare ni, me haka? Me faru?
Husna ce za ta kashe ni.
Husna aina? Kinga, kinga. Wannan aikin banza ne, mafarki kike na banza da wofi. Wallahi idan kika daka ta Husna ba za ki yi bacci lafiyayye ishe ki ba.
Gaskiya ne ba zan ci gaba da zama da Husna a gidan nan ba. Wallahi gaskiya ba zan ci gaba da zama da ita ba.
Ba abin da ya faru da ke dan Allah. Saurare ni, saurare ni. Yanzu nan zan fito daga wanka, ki je ki shirya mana breakfast.
To tana waje?
Ba ta waje, ba ta waje. Ki shirya mana breakfast, ni na san abin da zan yi. Menene?
Husna, Husna ce da wuka za ta cika Hausa mai ta kashe a waje.
Aina? Haba da Allah. Haba da Allah. Menene haka? Waya ce fa a hannunta ba wuka ba, waya fa.
Wuka ce.
Duk Allah ki jira min irin wannan. Wai me naki na daga hankali ne? Me naki na daga hankali ne? Wallahi ba wuka bace a hannunsu. Ki riƙe addu'a fa. Ki riƙe addu'a fa. To. Abin da ya sa na kira ku mu zauna a matsayinku na ƙannena, na kira ku ne mu zauna akan matsalar da take addabar mu a gidan nan, musamman ta ɓangaren ki ke Husna. Matsalar ko kowa ya santa, ita ce akan gadon ku. Haka ne, da gaske gadon ku yana hannuna, kuma tsakanina da Allah yana nan ban ci ba kuma ba zan ci ba, kuma na yadda zan ba ku kayan ku, amma fa da sharaɗi. Sharaɗin nan kuwa shine duk wacce take da buƙatar in ba ta gadonta a yanzu, to sai ta fitar min da mijin aure.
Miji? A gaskiya wannan ba zai yiwu ba, bayi ba ne. Me kuma alaƙar gadonmu da kuma wani aure? Gaskiya ba zan yadda ba.
Na dawo gare ki tunda yar uwarki ta kama hanya ta fita. Na san ke ma kina da haƙƙi akan kuɗinki na gado a gurina. Na haɗa ku ne na faɗa muku ra'ayina guda ɗaya ba don kuma saboda ba na son in bambanta tsakaninku. Kuma na san kina biye min, kuma na san kina da haƙuri. Amma wannan ita ce doka ta a gidan.
Ka yi haƙuri yaya, ka san ra'ayinmu da ita ba ɗaya ba ne, duk da dai kun so ku dagula min lissafi.
Ta shi kenan. Na gode, amma duk mai son kuɗinsa lallai sai ya zo min da mijin aure. Su kuma iyayenmu da suka tafi lahira Allah ya gafarta musu.
Amin amin.
Amma dai wannan shine doka ta a gidan.
Haba. Wannan ai rainin wayo ne. Kin ji wannan ɗan rainin wayon ko?
Rainin wayo kuma? Rainin wayon me aka yi?
Wannan ba rainin wayo ba ne wai a ce ba za a baka dukiyanka ba sai ka nemo miji? Me alaƙar dukiyar mutum da kuma mijin da zaka aura? Shi yasa duk sanda na tuna rasuwar Umma nake cikin bakin ciki wallahi.
Gwanda ma ke da kika santa ta san ki. Kika ganta ta ganki. Kika san menene uwa. Ni kuma fa ban samu ɗaya daga cikin abubuwan da na lissafa miki ba.
Ba za ki gane ba. Biki san daɗin mahaifiya ba, kai har ma mahaifin ma. Dan ni a irin yadda nake tunawa, ni ma karan kaina ina cikin ƙarancin shekaru suka rasu.
Shikenan. Ni dai shawarar da zan baki a nan wurin shine idan har kin tabbatar da cewa aure zaki, kika samo miji, in ya so sai ki je ki karɓi kuɗin. Shawara ta kenan.
Ko kunya kike kina ɓoyewa.
Hello Zina. Dan Allah dan Annabi duk abin da kike yi ki bari. Idan kin samu time ki zo gida, ina son ganin ki. Eh, ko yau din ne ma ko gobe ne ma, ni daidai kawai ki zo, ina son ganin ki. To. Ki kuma kar ki damu. Nan ba da jimawa ba zan samu miji a bani dukiya ta in wala duk inda na shiga ana kallo na, dan ni buƙata ta kenan yanzun nan. Dalilin da yasa na kira ki kenan dama.
To ki yanzu banda abinki, ai ba sai kin yi zaɓaɓɓi da wani ba.
Ta siyasa kike nufi kenan ko?
Ba haka nake nufi ba. Ai ko a unguwan nan ba za ki rasa saurayin da za a yi da shi ba.
Ke ma din. Amma sanin kanki ne, ƙwararren saurayi ma samarin kirki ma bani da su, balle ma samarin unguwan nan. Ke kanki kin san ko abokin hira bani da shi.
Wata sabuwa in je in caja. To me zai hana koma wane ne a samu, tunda dai ba auren soyayya zaki ba, auren neman haƙi ne. Eh, so idan kika aure shi, kawai sai ki tayi mai da hankali. Dole ya sake ki. To ma yana wannan saurayi na Sumayya?
Ba saurayinta ba ne, abokin karatunta ne.
To ko shi ina gani ai sai a samu fine. Tunda dai shi ma na ga wani galhanga galhanga ne. Sai ai da shi ko ba ka?
Kuma kin gawo shawara fa. Ba damuwa.
Anya kina ganin hakan zai yi kuwa?
A'a. Me yasa ka ce haka?
Eto, gani na ni ban da kuɗi da zan iya auren irin mace mai irin matsayinki.
Kar ka damu, dai maganar kuɗi ne.
Wonderful. Ai na daɗe ina neman irin wannan dama saboda in buga harka a wannan bikin.
Haka nake son jin namiji mai ƙoƙari jarumi irin ka. Duk abin da ya kamata a yi, ni na ɗauki nauyi, ni zan yi.
Akwai matsala ɗaya.
Ta me kuma?
Sumayya.
Kada ka ce min soyayya kuke yi da ita.
Bata taɓa cewa tana so na ba, ni ma haka ban taɓa cewa ina son ta.
Amma ban san ya za ta yi ta ɗauki abun ba.
Kai dai ka amince da tawa buƙatar?
Na amince.
To, shikenan ai. Ba matsala.
Why not?
Gaskiya ya yi kyau ko? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
A'a, sista, yau menene ya sa ki cikin nishaɗi haka?
Ke ba shirme kika tsaya yi ba? Ni dai na kusa na fara hawa motoci manya kala-kala irin wanda ƙawaye na ke hawa. Dan na samu mijin aure.
To, kuma wa aka samo mana?
Abokin karatun Sumayya ne.
Bello?
Shi. Na san dai zaki yi mamaki. Ma kuma na san ke baki san me duniya ke ciki ba. Ni kawai na so in yi amfani da wannan damar ne in sama wa zuciyata abin da take so. Shikenan.
Laifina ne da ban furta ba, ina son sa kunya ta sabance ba. Gashi ina gani za a yi ƙwace.
Kin ji kasuwanki ne yake haɓaka.
To ai ba matsala tunda dukiyan yana hannunka kuma duk kai kake juyawa. Har yanzu ni na bari a hannunka ka ci gaba da juyawa.
Kin amince da haka?
Na amince.
Husna, lokacin da kika yi auren ki na fari, kaso da na baki na taɓa ciki da rabi gudun kar abin da yanzu akwai rabi, kuma da yardar Allah zan baki sai ki danka wa mijinki shi ma ci gaba da juya.
Na sani da
Eh?
Wanda na so na
Yaya wani mijin? Ni na masa.